Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya buɗa maka a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kike harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, kike amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake so Allah ya maka buɗi na samun ciniki, samun kwastomomi, jama'a sai ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, to ki amfani da wannan sirri. Dukkan mace da kike so Allah ya miki buɗi yanda jama'a za su riƙa zuwa siyayya wajenki gabar da yamma, kudu da arewa, to ki amfani da wannan sirri. Wannan sirri in dai harkar ka saye da sayarwa kake yi, to kai wannan sirrin ka sha mamaki. In dai harkar ki saye da sayarwa ne, ki wannan sirrin ki sha mamaki in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi, to da farko ko mace ko namiji mutum zai tanadi farar takarda, zai tanadi tawada. Bayan mutum ya tanade su, sai mutum ya tafi jeji. Idan ya je jejin nan, to mutum sai ya ciro itacen lalle.
To da mutum ya ciro shi yana ɗanyen nan, ko mace ko namiji, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Za ku ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba. To a sama, ko mace ko namiji, a sama sai mutum ya sa almalu kasira, a ƙasa kuma sai ya sa annasu. A sama za a sa almalu kasira, a ƙasa kuma sai a sa annasu. To ko mace ko namiji, bayan mutum ya sa, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to mutum zai ajiye ta ne sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 dare ne, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Idan mutum ya alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Yauwa, raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura a saman carbinsa, ko mace ko namiji. Sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la hawla wala quwwata illa billah. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka buɗa mun, Allah ka mun buɗi, Allah ka mun farin jini na samun ciniki, Allah ka mun farin jini na samun kwastomomi, Allah ka sa jama'a daga ko'ina su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata." To ko mace ko namiji, mutum zai wuridin la hawla wala quwwata illa billah 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas ana so a samo zakaru guda huɗu manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a sadaka. Ita kuma wannan layar a je murhu a ƙona ta. Duk wanda yayi wannan zai sha mamaki.